Salatul laili ko ƙiyamun laili. Sannan na biyu, akwai sallar tahajjud, ita kuma ana yin ta ne a sulusun dare na ƙarshe, bayan an yi bacci an tashi za a yi sallar dare. To irin wannan sallah ana ce mata sallar tahajjud, wato bayan an yi bacci kafin alfijir da keto, a sulusun dare na ƙarshe mutum ya tashi ya yi sallah, to shi na ake cewa sallar tahajjud. Akwai kuma sallar shafi'i da wuturi, wanda ake yin ta daga bayan sallar isha'i, ita ma zuwa ketuwan alfijir. Sannan sallah ta biyar da ake yin ta a cikin dare ita ce salatu tarawihi, wanda ake yin ta a masallaci a lokacin Ramadana. Ba a yin ta sai a lokacin Ramadana. Ana ce mata salatu tarawihi, ana ce mata kuma kiyamu Ramadan. Tana da suna guda biyu. Yan uwa masu girma, waɗannan salloli guda biyar to su ne sallar da ake yin su na nafila a cikin dare. Sallar ta farko, wato salatul laili ko ƙiyamun laili, wannan a gida ake yin ta. Mutum yana yin ta shi kadai, wani lokacin mutum ya yi ta da iyalinsa. Sallah ce wanda ba a takura ma mutane a kanta, don ka tashi a cikin dare kana ƙiyamun laili, ba za ka takura wa 'yan gidan gaba ɗaya ka ci kowa kowa ya tashi ya yi ba. Sallah ce ake yin ta da gwargwadon ƙarfin iko da mutum yake da shi. Mutum yana iya yi tare da iyalinsa, yana iya bacci matarsa tana yi, tana iya bacci mijinta yana yi, yana iya tashi da yaronsa ƙwaya ɗaya, ya ga babansa yana nafila, shi ma zai kara da shi, duk ana yi. Saboda haka an yi irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi cikin dare ya yi nafila, ya yi ƙiyamun laili, ya yi tahajjud, amma matansa suna bacci. Akwai lokacin da yana bacci sallah a ɗakin sai da Aisha, har zai ɗan tura kafarta don ya samu dama ya yi sujjada, ta sa kafa a inda yake yin sujjada saboda daɗe wanda yake na sallah. Amma bai ce mata sai kin tashi kin yi ba, bai ce mata ke rabuwa ce ba. Shi ya sallarsa, ita tana baccinta. Akwai lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Umar yake rawaitowa, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ya kamata mu yi sallar dare? Ya ya kamata mu yi sallar dare? Kun gani jama'a, shi musulmi haka ake so ya zama. Komai zai yi na addini ya tuntubi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tabbatar masa da yadda Annabi ya yi, sannan ya kama yi. Kullum bai tashi kawai ya kama sallar dare ko ya kama sallah ba, sai shi ya ya kamata mu yi sallar dare sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce masa, ka yi sallah dare duraka a biyu ka yi sallama, salatu laili mathna mathna. Yace sallar dare raka'a biyu biyu ce, Mutum ya raka'a biyu ya sallama, ya raka'a biyu ya sallama, gurgun ikonsa. Ba ƙayyade maka an ce adadin raka'a kaza, raka'a kaza ba. Sai ce amma kada a kai asuba ana yi. Idan alfijir ya zo ketowa, to sai a yi wuturi a bar sallar dare haka. Kun gani? To komai sun da annabi ya ce sallar sallama. Saboda aiki a musulunci ba a samun lada sai an cika ƙa'ida guda uku. Na farko shi ne wa ya sa ka? An ba Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka sa ka ba, to ya zama aikin baban giwa, ya zama haba an mansura. Na biyu, wa ya koya maka yanda ake yi? Sai ka samu ilimin yanda ake yi, sai ka koya a bisa karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na uku kuma shine sai ka yi domin Allah. Duk abin da za ka yi da sunan addini, idan baka cika yayi da nan guda uku ba, ba za ka samu lada ba. To kun ga sai tambaya ya ce, yaya ya kamata mu yi sallah da daddare? Ya ce raka'a biyu biyu za ka dinga yi, ka yi raka'a biyu ka yi sallama, ka yi raka'a biyu ka yi sallama. Idan ka gaji ka yi bacci. Idan alfijir ne zo ketowa, ka yanke haka, ka yi wuturi, shikenan. A cikin hadithin da Imam Muslim da Imam Ahmad suka ruwaito. Jama'a, wannan shi da sallar dare. Mutum ya tashi ya sallar dare raka'a biyu gwargwadon ikonsa. Ba a tilasta ma wani, sai dai a kwadaitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idan namiji ya tashi zai sallar dare, ya taba matarsa ya kwadaitar da ita akan sallar dare, ita ma ta tashi ta yi, su sun samu lada gaba ɗaya. Idan mace sai ta tashi ta kwadaitar da mijinta, ya tashi ya yi, sun samu lada gaba ɗaya. Wannan kenan. Na biyu shine sallar tahajjud. Sallar tahajjud sallah su da ake ta ƙarshen dare, sai an yi bacci an tashi a sulusun ƙarshe na dare, a tashi a yi sallah. Wannan shine sallar tahajjud. Sallar dare wajibi ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma mu a gurinmu ba wajibi ba ne. Shi sa ga sallar dare ba kowa yake ba yi, ba kowa yake sallar dare ba. Wasu suna yi, wasu ba sa yi. Wani zai daɗe bai sallar dare ba, wani suna da wata buƙata mai girma a gurin Allah sannan ya tashi ya sallar dare. Wani kuma yana tashi domin ya nemi gafara gurin Allah subhanahu wata'ala ya yi sallar dare. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama wajibi a kan shi ya tashi ya sallar dare. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil, qum al-layla illa qalilan, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Sallallahu alaihi wasallam. Kowa an yadda ya bacci. Idan kai wata 6 kana bacci baka sallan dare ba, an dai ka sallan isha'i kuma ka zo kai sallan asubahi, to a gurin Allah ba kai laifi ba. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole ne ya tashi ya sallar dare, dole ne. Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana ya tashi na sallar dare, kafafunsa sai sun kumbura. Sallallahu alaihi wasallam, kafafunsa sai su kumbura.
Musamman lokacin da aka saukar masa da inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sallallahu alaihi wasallam. Sanda Allah sauka mishi da wannan aya ko wannan sura, Allah ya ce mun zo maka da buɗi, za mu buɗa maka domin ka samu amfani guda huɗu. Na farko shine Allah ya ce za mu maka buɗi da za a gafarta maka zunubanka waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo nan gaba. Wane mutum? Shi sa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka ce ga laifinsa ba. Ko ka taba ji? Eh, haka taba ji an ci ga laifin Annabi ba? An gafarta masa abin da ya gabata da a baya da abin da zai zo a gaba, an gafarta masa. To an gafarta masa, na laifi yake? Sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne a cikin yan adam za ka gaya masa haka, mai da laifin komai. Rasulun aminun ma a saƙaƙo rabbahu, haka mai shirin ne yake cewa rasulun aminun ma a saƙaƙo rabbahu. Annabi ne amintacce, bai taɓa saba ma Allah ba. An ya saba ma Allah, ni da kai ba za mu gane ba. Wa yake ganewa? Sai Allah ɗin, kuma shi ɗin kuma ya yafe. To sai ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa wa yutimma ni'matahu alayka, don ya cika masa ni'imominsa a kanka. Babu wata ni'ima da Allah ya bi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wata ni'ima. Inna a'tainaka al-kautsar. An ba shi ni'ima da yawa, ba a samu wani wanda aka ba shi ni'ima sama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kun ga abu na biyu kenan. Abu na uku, wa yahdiyaka siratan mustaqima, domin Allah shirye da kai tafarki madaidaici. Na huɗu, wa yansuraka Allahu nasran aziza, don ya baka nasara gwaggwaba. Ka duba irin nasarorin da ya samu akan kafirai da munafukai.